Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Canjin Ƙaddara kashi na biyu wanda ya samu rubutawa daga Afra Bai, ni kuma mai karanto muku Idris Abdulaziz. Za mu ci gaba da littafin, amma kafin mu ci gaba bari mu ɗan waiwaya inda muka tsaya. Najib ya ƙaraso cikin class yana tafiya kamar wani basarake. "Sorry ma'am," ya faɗa kawai ya ƙarasa wurin seat ɗin shi. Safara'u ta kaɗa kai kawai ta ce, "Don't repeat this again." Inda muka tsaya kenan a littafin da ya gabata. Bayan awanni 2, Safara'u ta kammala koyar da ɗalibanta biology. "Okay, so I'm going to give you guys assignment." Ɗaliban suka yi ta surutu. "No ma'am, please not today." Safara ta yi murmushi. "You are starting exams tomorrow, so this assignment will help you read more." Suka yi shiru, ta ƙarasa gaban board ɗin ta rubuta, "List and explain all the characteristics of living things." Ta juya ta kalli class ɗin. "The president should bring this assignment to me first thing tomorrow morning." Ta ji bai amsa ba, ta kalli inda yake. Hangosa ta yi ya dukar da kai yana faman danna waya abinsa. "Najib!" Ta ƙarasa ta kira sa da tsawa. Ya miƙe a firgice ya ce, "Yes ma'am." Juyawa da idanuwanta ta yi. "Make sure you bring this class assessment to me tomorrow morning." Ya daga kafaɗa ya ce, "Okay ma'am." Safara ta kwashe kayanta ta yi ficewanta daga ajin kenan. Karfe 4 na yamma ta tattaro ta yo gida, da sallama ta shigo gida a gajiye, amma da Nafi ta iske a tsakar gidan saman tabarma. Ta sake maimaita sallama da ta yi don ganin yadda suka yi biris da ita. Ganin ba su wani mai da hankali gare ta bai sa ta karasa ciki abinta. Tana kawa wurin su ta ce, "Amma sannu da gida." Wani banzan kallo suka juyo suka mata tare. Safara'u ta ɗauke kai abinta ta sake cewa, "Ina yini." Amma ta yamutsa fuska sannan ta gutsiri goron da ke hannunta. Wato an dawo daga yawon banzan da ake wani fakewa da aiki. Sannan dan rashin ɗa'i ba kaɗai ni kaɗai kika gani a tsakar gida. Safara'u ta saukar da kanta ta kalli Amma. What mai Amma ke nufi ne? Ita za ta gaida Nafi? Idan da a ce Allah ya sa tana da ƙanne, ai da ta yi ƙanwa na uku ko na huɗu da Nafi. Saɓewa kawai ta yi bata ce wa su ufan ba, ta nufi hanyar ɗakinta. Sai jin kalaman Nafi take yi kamar saukar aradu. "Amma ke ma dai ba kya gajiya da surutu," cewar Nafi da ke jibge tana tauna cingom. "Haba ke ma kin sani Safara'u, jin kanta da nuna tafi ƙarfin mutane ya sa gashi nan an tsofe a gida. Kowa ma fa kallon bai isa take masa ba. Sai iya cin hijabi a hau keke napep a ce an tafi aiki. Ai kyau ma baba ya barta ta je ta yi zaman kanta da take so." Dam zuciyar Safara'u ta buga, lallai yin shirin da take yi ya sa kowace jig and jag yake ganin zai iya yaɓa mata magana. Wani irin U-turn ta yi a harzuƙe, hannu ta ji an riƙe mata waist ɗinta an riƙo ta, da sauri ta ɗago da ƙwayar idonta ta kalli mai hannun. Hajjo ce ta gani a tsaye, girgiza mata kai ta yi sannan ta ja hannunta suka ƙarasa ɗaki. Jakar da ke hannun Safara'u Hajjo ta amsa ta ije a kan gado sannan ta jawo Safara'u suka zauna a kan gadon. Hawaye da ke kwance kan kumatun Safara'u Hajjo ta sa hannu ta goge mata. Safara da murya mai shirin rushewa da kuka ta ce, "Hajjo, amma irin waɗannan maganganun da suke min ya dace kenan? Ni na yi kaina ne? Ko kuwa zaɓin kaina ne na kai har kamar haka ban yi aure ba? Sannan Hajjo, don kawai family ɗinmu na auren wuri sai a ce dole kowa sai ya samu miji a ƙarancin shekarunsa ya yi aure? Duka nawa nake? Ga mata nan ko ta ina a gari sun girme ni ma nesa ba kusa ba, amma kuka ya ci ƙarfinta. Girgiza kai Hajjo ta yi, "Haba Safara'u, ni ban san ki da saurin karaya ba." Ta jawo ta jikinta tana lallashinta. "Kada ki damu da maganar da mutane suke yi a kanki. Jahili ne kawai zai ce bai san Allah shi ke shirya wa kowa ƙaddararsa ba. Ki kwantar da hankalinki, Ubangijin Allah ya san dalilin da ya sa ya jinkirta miki zuwan mijinki." Safara ta rirriƙe Hajjo tana kuka mai tsuma. Hajjo ta shiga lallashinta har sai da ta ga hankalin Safara ya kwanta sannan ta miƙe tana cewa, "Maza ki fito ki je ki ci abinci."
Washe gari da sassafe Safara ta shiga aikin gida, dama girkin Amma ne, don haka tun kiran farko na asubahi ta miƙe. Tana gama kammala aikin ta shiga toilet ta yi wanka, ta yi shiri cikin rigar rafa da skirt na atamfa. Ƙarfe 8 ta kammala komai, har breakfast ta ci, don haka jakarta ta ɗauka kawai ta fita. Ɗakin Kawu Ali ta nufa, yana zaune kan gado yana duba wasu takardu da eyeglass a idanunsa. Amma na zaune kusa da shi tana haɗa masa shayi. Da sallama Safara'u ta shiga ɗakin, Kawu Ali kawai ya amsa mata. Ta duka a ladabce ta ce, "Ina kwana kawu?" "Ina kwana Amma." Kawu ya ɗago fuska a ɗaure ya ce, "Lafiya?" Amma kuwa ko kallon inda take bata yi ba. Miƙewa ta yi tana cewa, "Dama zan tafi aiki ne." Kawu Ali ya sake damtsa fuska ya ce, "Idan kin dawo ina da magana da ke." Safara ta kaɗa kai ta ce, "To shikenan," sannan ta yi ficewa abinta. At school, wato a makaranta kenan. A staff room ta iske sauran teachers ɗin, kowa is very busy kasancewa yau is the first day of examination. Ƙarasowa ta yi kan tebul ɗinta, tana tafe tana ɗaga musu hannu, "Hey, salamu alaikum," har ta isa kan tebul ɗin nata. Tana shirin zama Najib ya shigo ɗauke da books a hannunsa. Mr. Matthew da ke riƙe da wani file ya bi Najib da kallo yana girgiza kai ganin yadda Najib ya yi sagging wandon shi. Asali ma black jeans yake sakawa designer, baya saka ordinary na school ɗin. Ajiye books ɗin Najib ya yi akan tebul. Safara'u ta ɗan saki fuska ta ce, "Good job, Najib." Najib ya ce, "See ma'am, mine is not here." Dago da kai ta yi ta ce, da kai ta yi da mamaki ta ce, "And why?" Najib ya sa hannunsa a ƙeya yana sosawa. "Ma'am, I slept last night." Safara ta ɗaura fuska. "I know you are always irresponsible, but I always admire intelligence. Najib, ban san me yasa ka fiye bani kunya ba wallahi." Juyar da idonsa ya yi. "Sorry ma'am," ya faɗa yana basarwa. "I will make sure I bring mine before break." Kada kai Safara'u ta yi don ba irin halin Najib da bata sani ba. Najib ya fice yana tafiya da isa. Mr. Matthew na ganin fitarsa ya ƙaraso wurin Safra. Har yana sarƙewa da miyau ya ce, "Hajiya, I'm always surprised this arrogant Najib don't used to misbehave with you." Teacher Suhaila da Malam Kasim da ke kusa suka ƙaraso wurin suma. Malam Kasim ya ce, "Do you even know what this boy did to the staff here? Shin kun san abin da wannan yaron ya yi da wani malamin mu anan? He insulted him in front of student and make sure the teacher leave the school by using the power of his brother in the school as the school director. Ya zagi malamin nan a gaban ɗaliban 'yan uwansa, kuma ya san da ya amfani da ƙarfin yayansa a matsayin director ya sa aka kori malamin." Suhaila na girgiza kai ta ce, "So irresponsible, yaro sai jiji da kai. That boy never attend my class. Wannan yaron bai taɓa zama a class nawa ba. When he sees me coming, idan ya gani ina zuwa aji, he will stood up and leave the class. Zai tashi ne kawai ya fice wani shefar class ɗin." Mr. Matthew ya gyara zaman wandonsa. "Imagine, abun mamaki. Abun mamaki. I even hear say the director is far arrogant than this Najib. Na ji ma an ce yayansa, wato director makarantar, ya ma fi kanin jiji da kai." Safara da ke sauraron su ta kwashe da dariya ta ce, ta yi miƙe ta ce, "Mr. Matthew, you are funny. Mr. Matthew, kana da abin dariya. See, I'm not interested in all this. Bana da ra'ayi jin wannan duk sumbatun ku. Talking behind somebody's back is backbiting. Magana bayan wani gulma ne." Safara'u ta kai wa Suhaila ta kai wa Safara'u duka. "Shegiya, sai ya miki zaki gane ai." Safara'u ta kauce tana cewa, "I got to go now. Ya kamata in tafi. I have to invigilate a class. I'm off. Sai an ku." Abin ta faɗa kenan. Yau ba samu tashiwa da wuri ba sai wuraren ƙarfe 5. Safara ta safi 'yar jakarta ta yi hanyar gate cikin sauri don gaba ɗaya garin yadda ya murtuke, hadari sosai, iska ke kaɗawa. Ta fita gate ɗin ta tsaya tana jiran Napep. Tana nan tsaye aka fara yayyafi. Cikin damuwa sosai Safara ta fara takawa cikin sauri tana so ta fita daga layin don ba a cika samun ababen hawa ba a lungun. Tsayawar mota ta ji a gefenta, ta juyo da sauri don ta firgita sosai. Katuwar jeep black in color ta gani. Tana ƙoƙarin ci gaba da tafiyarta take jin muryar Najib. Da sauri ta ɗago ta kalli cikin motar. Najib ta gani zaune hakimce a bayan mota, sai ga direba da ke gaba. Da hannu Najib ya yi mata nuni da ta shigo. Safara'u ta girgiza masa kai. "No, it's okay." Za ta yi one step kenan Najib ya fito daga motar ya ƙarasa wurinta cikin sauri ya tsayar da ita.
"It is okay, ma'am, please come in." Wato ki a da Allah ma'am, ki shigo ciki. Kallon gefensa ta yi, ta ga babu alaman keke napep da zai zo, sannan ta kalli Najib ta ce, "Thanks." Ta buɗe ƙofar mota ta shiga. To alhamdulillah, nan da mu tsaya wannan episode ɗin, sai mu haɗa episode na gaba. Na gaba.